Yanzu haka hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce ta kama wasu mutane biyu da take zargi da tunzura al'umma domin tayar da tarzoma a jihar Kano gabanin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha da za a gudanar ranar Asabar. Cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter, hukumar ta DSS ta ce mutanen sun naɗi hoton bidiyo ne da suke bayanan tunzura jama'a a cikinsu, sa'annan suka riƙa wallafa su a shafukan sada zumunta. Usman Minjibir ya ga wannan sanarwa, ga kuma rahotonsa.
A shafin nata na Twitter, hukumar ta DSS ta wallafa sunaye da bidiyon Sharu Abubakar Tabule mai shekara 37 da kuma Ismail Ilyasu Munagu mai shekara 51 a matsayin waɗanda ta kama. A bidiyon, waɗanda ake zargin sun yi kira da a kai wa jami'an tsaro hari yayin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jihohi da za a yi ranar Asabar mai zuwa. Duk da cewa sanarwar bata fito fili ta fayyace sunan jam'iyyar mutanen da ta kama ba, to amma alamu da furucin mutanen sun nuna 'yan jam'iyyar NNPP ne mai kayan marmari a jihar Kano. To sai dai sanarwar ta ƙara da cewa jam'iyyar siyasar na barazanar shirya zanga-zanga domin nuna goyon baya ga mutanen da ta kama bisa zargin tayar da yamutsin. Kawo yanzu dai jam'iyyar NNPP a Kano bata ce uffan ba dangane da sanarwar ta hukumar DSS. Wannan dai na nuni da irin sato kasa katsin da masharhanta suka yi hasashe dangane da zaɓen jihar Kano a ranar Asabar ɗin nan. 'Yan takara fiye da 10 ne dai za su fafata a jihar, amma ana ganin za ta fi zafi tsakanin Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ta gwamna Umar Ganduje da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu fashin baki dai na ganin takarar tamkar gwada 'yar ƙashi ce tsakanin gwamna Ganduje mai barin gado da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan na jihar Kano. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.